بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya da yabo ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ina neman siran Allah da amincinsa su tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi gurabunsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani. Shiri ne da muke kawo muku a cikin kwanuka uku a kowace sati, wadda muke ƙoƙarin karantar da kawunanmu yadda za a waye gari a ce mu kuma muna iya mu karanta Alkur'ani irin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama ya koyar da sahabbansa har ya zuwa ya kai gare mu. Kamar yadda muke maimaitawa kullum, shi karatun Alkur'ani mai girma karatu ne, sunna ne da ake bi yanda aka same shi ga magabata, kuma kamata ya a same shi akwai sanad ko kuma akwai silsila wadda yake yana da dangantaka zuwa ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi kuma haka ya karɓe shi a gun mala'ika Jibrilu alaihi salam, a yayin da in ya zo masa sai ya ringa karanta masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya ringa karantawa bayan mala'ika Jibrilu, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a cikin Suratu Alqiyama. Allah na gaya ma manzonsa sallallahu alaihi wasallam yana ce masa: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana. Wannan yana tabbata mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa mala'ika Jibrilu sai da ya karanta masa Kur'ani, annabi kuma ya karanta. To akan haka wannan sunna, haka kuma annabi kuma ya karantar da sahabbansa, haka kuma sahabban sun ka karantar da tabi'ai, tabi'ai kuma sun ka karantar da 'yan bayansu. Saboda haka ba za ka iya cewa tun da ina iya in karanta Larabci shikenan kawai in ka doki Alkur'ani za ka iya karantawa. Eh, za ka iya karantawa, amma za a samu kuskure da dama a ciki. Kamar yadda muka yi bayani kowane lokaci muke gaya ma, muke tuna ma kawunan mu cewa ita karatu ko kuma shi karatun Alkur'ani mai girma, ka yi aiki da tajwidi ko kuma tsaranta karatun Alkur'ani, ka tsara karatun nan yanda ya kamata ko kuma yanda an ka koyar, wajibi ne duk lokacin da za ka karanta Alkur'ani, domin horo ne Allah ya hore Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan horo bai takaitu ga manzon Allah ba, yana aiki akan duk wanda zai nemi ya karanta Alkur'ani a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana iya rayuwa kuma ba da karatun Alkur'ani ba? A'a, domin duk yanda an ka yi za ka yi sallah. Yin sallah akwai karatu Alkur'ani, rukuni ne ka karanta Fatiha a cikin kowace raka'a. Saboda haka ya kamace a ce mu mai da hankali wannan garabasa, wannan alkhairi, wannan babban ni'ima da Allah ya yi mana mu al'ummar musulmai da samun wannan talabishin mai albarka na Gaskiya TV, da kuma kawo mana ire-iren waɗanga shiri ko kuma da shirye-shirye makamancin wannan, ba don komai ba ne fashe dai a ce mu duka mun rabanta da iya karatun Alkur'ani. A watanni biyu da sun ka shuɗe ko tun da mun ka fara karatu, mun doko ne kan muka faro daga ahkamun nunu sakina wa tanwin, hukumce-hukumce na nunu sakina da tanwin, wanda mun ƙare wa'annan hukumce-hukumce, bayani akan hukumce-hukumce guda huɗu.
To yau karatunmu za mu so ne mu ɗan yi sokaci akan waɗannan hukumce-hukumce guda huɗu, domin akwai mantuwa, kuma domin mu tunasar da kawunanmu, saboda karatun Alkur'ani duk abin da ka koyu a jiya tun farko har ka kare karatun Alkur'ani, wannan karatun yana tare da kai ne. Kamata ya a ce kowane lokaci kana muraja'a ko kana tunawa da duk abin da an ka koya a baya. Nunu sakina wata nunun ne ko kuma duk nunun wadda ke ɗauke da sukun a kanta. Sukunun ita ce a sakinan nan da aka nunun ta ɗauki wannan sifa, ma'ana nunun wadda ke saye a waje ɗaya, ita ce ba ta da haraka, ma'ana ba muta, domin harafi a wurin karatu ta kasu kashi biyu, akwai mutaharrika, akwai kuma sakina. Akwai harafi wanda yake in tana sai waje ɗaya, akwai kuma wanda ke da musi, ita ce in ma a ce harafin na ɗauke da fataha ko kasira ko damma. To idan harafi ba ta ɗauke da wa'anga harkoki guda uku, fataha, kasira, damma, to sai a ce mata wannan harafin sakina ce, tana sai waje ɗaya. To nunun idan tana da ɗauke da sukunun tana sai waje ɗaya, sai a ce nunu sakina. Idan ka ji ana nunu sakina, nunu sakina, ba wani abu ba ne shi dai nunun wadda ke ɗauke da sukun a kanta. Tanwin kuwa ita kuma wata nunun sakina ne ake ji a wurin lafazi, a wurin karantawa ƙarshen harafin a yayin da ka hurta ko kuma ka faɗi wannan harafin. Ta ce fataha guda biyu ne da dhamma guda biyu da kasira guda biyu, fatahatain, kasratain da kuma dhammatain. Wa'anga an hada uku waje ɗaya sai a ce at-tanwin. Menene alakan hada nunu sakina da tanwin a wurin hukunci? Domin nunu sakina wata nunun ne, nunun wanda ke riƙe da sukun sai a ce n. Sa'annan fatahatain, kasratain, dammatain, misali alif ko hamza in tana ɗauke da fataha guda biyu, a wurin karantawa za a ji nunu sakina a ƙarshen muryan, sai ka ce an. Kaga idan ka ce an, kamar alifin da ke da fataha da nunun sakina, an, ko ka ce in, ko ka ce un, duk dai za ka ji akwai nunun a wurin karantawa, ma'ana nunun sakina, an, in da kuma un. Alif da ke ɗauke da fatahatain sai a ce an, kaga mun ji wani a ƙarshe. Alif ko hamza da ke ɗauke da kasratain sai a ce in. Sa'annan hamza da ke ɗauke da dammatain sai a ce un, akwai nun. Sa'annan nunun sakina kuma, ko kuma nunun da ke ɗauke da sukun sai a ce n. Kaga har wa yau mun ji wannan n a ƙarshe. To abin da yasa an ka hada da nunu sakinan da tanwin a cikin hukunci kenan. Duk lokacin da kake karatun Alkur'ani, da zarin kaga nunun da ke ɗauke da sukun ko tanwin, ma'ana fatatain ko kasratain ko dammatain, to ka gane cewa daidai da duk wani harfi da za ta zo bayan wa'anga nunu sakina, wannan nunu sakina ko tanwin, duk harfin da zai zo bayan shi, to ka tabbata akwai hukunci da ke ɗauke da wannan nunu sakina, in ma a bayyanar da ita ko tanwinin, in ma a bayyanar ka ce an, ko ka ce nunun da ke da sukun n, ko a ɓoye wannan nunun ko tanwinin a cikin harafin da zai zo, ko kuwa a haɗa a yi idgham, mana a shigar da nunun nan a cikin harafin ya zamo harafi ɗaya, ko kuma a'a a juya wannan harafin ko nunun sakinan, a juya ta madadin nunun ta zamo mimun, iqlab kenan, ko kuwa a'a a bayyanar da nunun sakinan a kuma bayyanar da harafin, ita ce izhar. Wa'anga su ne hukumce-hukumce guda huɗu da ke tare da nunu sakina da kuma tanwin a wurin karatun Alkur'ani.
Hukunce-hukunce guda hudun, na farko izhar. Mun yi bayani izhar tana ɗauke da harufofi na hija'iyya, ma'ana na lugar Larabci, haruffa guda shida. Haruffa guda shidan nan, duk lokacin da kake karatun Alkur'ani sai ka gan harfi ɗaya daga cikin wannan haruffa guda shida ta zo bayan nunu sakina ko kuwa tanwin, kai sai ka gane wannan hukuncin izhar kenan, ma'ana bayyanarwa. Me za ka bayyanar? Za ka bayyanar da nunu sakinan nan, sa'annan kuma ka bayyanar da harfin izhar. Izhar na da haruffa guda shida. Na farko ita ce alhamza, sa'annan alha, sa'annan al'ain, sa'annan alha, sa'annan alghain da kuma kha'un. Wa'yanga haruffa su ne haruffa na izhar, haruffa guda shida: hamza da ha'un da ainun da ha'un da ghainun da kha. In ka hada su za ka samu haruffa guda shida. Duk lokacin da kake karatun Alkur'ani sai ka kai inda nunu sakina ta zo ko tanwin, bayan nunu sakinan ko bayan tanwin sai an ka samu misali hamza ko alif, ka tabbata cewa wannan hukunci tana ɗauke da hukunci na izhar. Kuma izhar ana iya samun nunu sakinan da harfin izhar a cikin kalima ɗaya, ana kuma iya samun nunu sakina da harfin izharin a cikin kalima biyu. Amma tanwini, kamar yadda muka sani, tanwini kowane lokaci tanwini na zuwa ƙarshen kalima ne. Shi sa dole a wurin hukumce-hukumcen nunu sakina da tanwin a samu tanwinin nan na cikin kalima daban, sa'annan harfin wannan hukunci, kamar misalin izhar, harfin izharin ta zamanto farkon harfi a cikin kalima na biyu. Amma nunu sakina a wurin izhar ana iya samun nunu sakina da kuma ko kuma nunun da ke da sukunun da harfin izhar ana iya samu a cikin kalima ɗaya, sa'annan kuma ana iya samu a cikin kalima biyu. Da nunu sakina da hamza mun kawo misalai. Nunu sakina da hamza samun shi a cikin kalima ɗaya, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke yi mana zance a cikin Suratul An'am. Allah na ce mana wa hum yanhauna anhu wa yan'auna, wa yan'auna. Kagan kaliman yan'auna, ya'un ne fataha, sa'annan nunun da ke ɗauke da sukun ta zo bayan wannan sai hamza, auna. To a nan a wurin karatu baka cewa wa hum yanhauna anhu wa yan'auna, baka jumawa akan gunna. Gunna ita ce wani sauti da ake jinta a yayin karatu lokacin wannan sauti kuma na fita ne a cikin hanci, sai ka ce mm, mm, wannan ita ce gunna. To a wurin izhar gunnan nan ba a sawaita gunna, akwai gunna domin nunu sakinan da kanta tana ɗauke da gunna. To sai ka bayyanar da nunu sakinan, za a ji kamshin gunna a ciki, domin mafitan nunun daman tana tare da gunna ne. Makharajun ma'ana mafit inda nunun ke fita, bakin halshi ya je ya hadu da saman mafitan hakori, lokacin muri sauti ko kuma ba jin wani iska da zai fito sai cikin hanci. Yan muryan na fitowa ne daga hanci, dama nunun na ɗauke da wannan. To gunnan nan tana da maratib, martabobi hawa-hawa ne. A wurin izhar gunnan nan na zuwa ƙasa ƙwarai, ba ka sawaitawa, amma akwai gunnan kuma za ka bayyanar da wannan nunun ka kuma bayyanar da harfin izhar. Sai ka ce wayan auna, wayan auna, ba ka cewa wa ka sawaita gunnan wayan ko kuma wayan, a'a, ko wayan, kamar wurin iqlab ba ka yin aka, sai ka ce wayan auna, ka bayyanar da nunun ka kuma bayyanar da harfin izhar wadda ita ce hamza. Sa'annan misali na biyu a cikin Suratul Layl, wallaili idha yaghsha, aya na 5, Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana: فأما من أعطى، فأما من أعطى، من أعطى. Kaga nan baka cewa man a'ta, baka kuma cewa man a'ta, sai ka ce fa'amma man a'ta, man a'ta. Ka faɗi man, ka fidda nunun ta fita, sa'annan a'ta kuma ta zo bayan wannan. Wattaqa, fa'amma man a'ta wattaqa, haka ake karantawa. Sa'annan mun ka je kuma a cikin Suratu Ibrahim, Allah subhanahu, farkon Suratu Ibrahim, Allah na ce mana: kitabun anzalnahu, kitabun, bun tanwin, anzalnahu, kitabun anzalnahu ilaika mubarak. Kaga nan kuma baka cewa kitabun ko ka ce kitabun, a'a, sai ka ce kitabun, ka fidda nunun nan ta fita, ba da ka shigar da ita ba kuma ba da ka ɓoye ta a cikin hamza ba, sai ka bayyanar da ita. Shi sa ake cewa al-izhar. Sai ka ce kitabun anzalnahu ilaika, da kuma misalai da dama wadda za ka same shi a cikin Alkur'ani. Misali na ha'un kuma, ko da ke muna dai kawowa ne a gurguje. Wa hum yanhauna, yanhauna. Kagan nan kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana har wayo a cikin Suratul An'am, waje ɗaya ne Allah ya kawo kalmomi guda biyu duka kuma misalai ne na izhar, tare da hamza tare da kuma ha'un bayan nunun sakina. Yanhauna, yanhauna, wa hum yanhauna, wa hum yanhauna. Baka cewa yanhauna ko ka ce yan, ka sawaita gunna a cikin nunun, saboda ta zama izhar, harfin izhar ta zo baya, ba za ka sawaita gunna a cikin akan nunun ba, sai ka ce wa hum yanhauna anhu, ka wuce. Sa'annan kuma in muka duba cikin Suratul Hashr, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana man hajar, man hajar. Kaga ga mim, ga nunun ta zo bayan nunun an ka samu ha'un, man hajar, man hajar. Sa'annan a cikin Suratul Tauba, ala shafa jurufin har, jurufin, fin tanwin ta zo, sai ha'un ta zo bayanta, sai ka ce shafa jurufin har, jurufin har. Ba ka sawaita gunna akan fa'un nan ka ce jurufin, a'a, jurufin har. Sannan har wa yau mu zo cikin Suratul Nahal, farko farkon Suratul Nahal, ma'ana sura ɗaya, suran da ke gaban Suratul Isra'i kenan, aya na 5, inda Allah ke batun halittu da Allah ya yi mana domin ɗan adam ka muri rayuwanka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wal an'ama khalaqaha, wal an'ama khalaqaha. Kaga wal an'ama, an'ama, nunu sakina, sai ainun ta zo bayan nunu sakinan, sai ka ce wal an'ama khalaqaha. Sa'annan kuma muka duba a cikin Suratul Alaq, ma'ana suratu Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, min alaq. Baka cewa khalaqal in, kaga nan insana, in nunu sakina ta zo, sai sinun ta zo bayanta, amma nan saboda ba harfin izhar ba ne sinun, sinun ɗaya ne daga cikin haruffa na ikhfa, zaka ɓoye nunu sakinan nan a cikin, zaka ɓoye nunu sakinan a cikin sinun. In insana, baka ce in sana ba, kamar yadda zaka ce min alaq. Kaga nan ka bayyanar da nunu sakin, ka ce khalaqal insana min alaq, min alaq. A wurin sinun sai mun ka ce khalaqal insana, Amma wurin min alaq, bayan nunu sakina sai mun ka ce min alaq. Sannan mun ka duba kuma wannan aya ana samun shi da dama a cikin Alkur'ani: wallahu wasi'un alim, wallahu wasi'un alim. Kaga nan wasi'un, un tanwin ta zo, sai kuma alimun, ainun, wasi'un alim. Baka cewa wallahu wasi'un ko wasi'un, a'a, sai ka ce wasi'un alim. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo mun dora a inda mun ka saya.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Barkanmu da sake dawowa. Har wa yau kuna tare da mu ne a Gaskiya TV, inda muke kawo muku shirinmu na koyar da Alkur'ani mai girma. Har wa yau muna bayani ne dangane da hukunci na izhar, duk da cewa mun karanta a wani lokaci da ya wuce, amma muna ɗan kawowa ne kuma saboda mu tunasar da kawo na saboda karatu Alkur'ani, kamar yadda na gaya mana, duk abin da mun ka koyu ya wuce, to yana tare da mu ne illa ma sha Allah. Duk sa'an da zaka karanta Alkur'ani, wa'in ga hukunce hukunce ba za ka rasa su a cikin karatunka ba. Misali na izhar akan ha'un ta ce inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana yanhitun, yanhitun, ya fataha, sannan nunun sakina, yanhitun. Sa'annan kuma muka duba man haddallah, man haddallah, nunu sakina man, sai ga ha'un ta zo baya. Sa'annan kuma wallahu azizun hakim, wallahu azizun hakimun, azizun hakim. Sa'annan ghainun, fasayunghiduna a cikin kalima ɗaya, fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna mata hu, fasayunghiduna, fasayunghiduna. Sa'annan kuma min ghislin, min ghislin a cikin Suratul Haqqa, inda Allah ke wasifta mana narko da kuma abinda mutanen wuta za su sha, ce min ghislin, min ghislin. Sa'annan qawlan ghayra, fabaddala alladhina zalamu a cikin Suratul Baqara, fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Sa'annan misali akan kha'un tare da kalima ɗaya, kalima nunu sakina a cikin kalima ɗaya, wal munkhaniqa, wal a cikin Suratu Al-Ma'ida, inda Allah ke nuna mana ababen da Allah ya haramta ma musulmai. Allah ce wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natiha wama akala as-sab'u illa ma zakkaytum wama dhubiha 'ala an-nusb. Sa'annan nunu sakina Tana cikin kalma daban, sa'annan kha'un a same ta a cikin kalma daban. Man khashiyar rahmana bil ghaib, Suratu Qaf, inda Allah ke ce mana man khashiyar rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalb, wa jaa bi qalb. Man khashiyar rahman, kaga nan man sai ga kha'un, baka shigar da kha'un nan a cikin nunin, sai ka ce man khashiyar rahmana bil ghaib. Sa'annan kuma latifun khabir, latifun khabir, fun khabir, latifun khabir, fun khabir, baka cewa fun ko fun, a'a, latifun khabir. Wannan ita ce misalai da mun ka kawo a kan izhar tare da nunu sakina da tanwin. Hukumci na biyu a cikin hukumce-hukumce nunu sakina da tanwin ita ce hukumci na idgham. Idgham kuma ana shigar da nunu sakinan ne a cikin harafin idgham ta zamo harafi ɗaya tare da shadda. Ba za ka ji nunu sakinan ba, za a shigar da nunun nan sakinan a cikin harafin idgham sai ta zamo harafi ɗaya, a ji ta da harafin idgham ba da nunun ba, kamar yadda izhar mun ji man khashiyar rahman fasayunghiduna, muna jin duka nunun na fita. An'amta, siratal ladhina an'amta alaihim, mun ji an'amta, radiyallahu anhum wa radu anhu. Wannan duka muna jin ana faɗin nunun na fita, amma in an zo wurin idgham ba za a ji nunun ba, domin ana shigar da nunun nan a cikin kalima, a cikin harafi da ke bi. Mana nunun sakinan za a shigar da ita a cikin harafin idgham sai ta zama harafi ɗaya, ba a jin nunun nan. Kuma in an shigar da ita a cikin harafin idghamin sai ta samu shadda, domin shadda kowane lokaci kaga shadda, ma'ana ka tabbata harafi ce ɗayan sakina, ɗayan na ɗauke da sukun, sai ɗayan mutaharrika, ɗayan na ɗauke da haraka, in ma fataha ko damma ko kasra. Domin an shigar da wannan harafi na ɗayan mai sukunu, mai ɗauke da sukunu cikin harafi mutaharrikan, sai harafin mutaharrikan da take da wasali ta samu shadda. To ita idgham kuma kamar yadda muka yi bayani tana ɗauke da haruffa guda shida irin izhar. Haruffan idgham guda shida ne wadda kalima ɗaya na hada su duka, ita ce yar maluna, yar maluna, ya'un da ra'un da mimun da lamun da wawun da nunun. Wa'annan yar maluna duka haruffa guda shida kenan, wanda yake ita ce haruffa na idgham. Kuma idghamin, babban sharatin idgham ita ce a samu nunu sakinan na cikin kalima daban, sa'annan kuma harfin idghamin na cikin kalima daban. Idan an samu nunu sakina da harfin idghamin a cikin kalima ɗaya, ba za a yi idgham ba. Wannan harfofi ne guda, kalimomi guda huɗu ya faru yake a cikin Alkur'ani, wadda ya zo a wurin wawun ne da yawun, da wawun harfin idgham da ya'un harfin idgham. An samu nunu sakina da wa'anga harufa guda biyu a cikin kalima ɗaya, a wannan lokaci tana ɗaukan wani hukunci daban wadda ba ita ce idgham ba, ana kiranta al-izhar al-mutlaq. Ma'ana izhar ana bayyanar da nunu sakinan nan da harfin idgham, in ma ya'un ko kuwa wawun nan, ana bayyanar da su ne kai sai ba da an shigar da su ba, domin sharatin idgham ita ce a samu nunu sakina da idghamin na cikin kalmomi daban-daban. Kuma idghamin ta kasu kashi biyu. Akwai idgham wanda ke ɗauke da gunna. Gunna ita ce wannan murya na mm. Akwai kuma idgham wadda ba ta ɗauke da gunna, za a faɗi ba a jin gunna a ciki. Idgham da ke ɗauke da gunna tana ɗauke da haruffa guda huɗu, ita ce yanmu ko yuminu. In ma ka ce yanmu ko yuminu, yawun da wawun da mimun da nunun, wa'yanga haruffa guda hudu a cikin haruffan idgham, wa'yanga haruffa guda hudu ke dauke da gunna, sai a ce idgham bi gunna, ma'ana idgham da ke dauke da gunna, ke tare da gunna. Sa'annan kuma idgham da ba ta tare da gunna ita ce a wurin lamun da ra'un, kuka kiraye ta da wani suna daban, al-idghamul kamil, ma'ana idgham cikakkiya wadda ba wani abu tsakanin nunu sakinan da wannan harfi. Ita kuma ana samu ne a cikin harfa guda biyu, ragowan haruffan idgham, da lamun da ra'un. Dama mun ce haruffan idgham shida ne, in ka cire hudu, yuminu ko yanmu, ya'un da nunun da mimun da wawun, za ka ga cewa harfa guda biyu ya saura, ita ce da lamun da ra'un, ko da ra'un da lamun. Kuma al-idgham, kamar yadda na faɗi, ana samun, bai yiwuwa a samu nunu sakinan da harfin idgham a cikin kalma ɗaya. Kamar yadda na gaya, in an sami nunu sakinan da harfin idgham a cikin kalma ɗaya, to ba za a yi idgham ba, za a yi izhar ne, za a bayyanar da ita ne. Na gaya mana kuma a wurin yawun ne da wa'un kawai an ka samu wayanga kalmomi guda hudu a cikin Alkur'ani. Na farko cikin wannan kalmomi, kaliman ad-dunya. Kaliman ad-dunya ta zo a cikin Alkur'ani wajaje da dama. Za ka gan ga nunun wadda ke dauke da sukun, sai ga kuma ya'un wanda yake harfi ne a cikin haruffa na idgham. Amma da yake an rasa wannan babban sharati cewa a samu nunu sakina na cikin kalima daban, sa'annan harfin idgham kuma cikin kalima daban nan, saboda haka ba za a iya yin idgham a nan ba, sai a yi izharul mutlaq. Yasa duk lokacin da kake karatun Alkur'ani, kaka ce, "A'a, don na yi karatun tajwidi, na gane cewa nunu sakina idan ya'un ta zo bayanta to idgham ake yi." A'a, idgham ne aka ne, gaskiya ne, amma da sharatin a samu nunu sakinan nan na cikin kalima daban, sai farkon harfin kalima na biyu da za ta zo bayan nunu sakinan ta zamanto harfin idgham ne, imma ya'un ko wawun ko lamun ko mimun ko ra'un. To a nan za ka yi izhar ne, ana ce mata al-izharul mutlaq, sai ka ce wa mal hayatud dunya, wa mal hayatud dunya, ba ka cewa wa mal hayatud dunya, a'a, sai ka ce dunya. Sa'annan kuma kalima na biyu, bunyanun. Wannan kalima bunyanun ta zo ne a cikin Alkur'ani wajaje guda bakwai. Ɗaya daga cikin Suratu Saf, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan, sallati ka'annahu bunyanun, baka cewa ka'annahum bunyanun, a'a, sai ka ce bunyanun marsus. Wannan wurin ya'un kenan. Wurin wawun kuma kaliman sinwanun ta zo ne a cikin Alkur'ani wajaje guda biyu. Sa'annan kalima na ƙarshe qinwan, qinwan. To wa'annan kalmomi guda hudu, da ad-dunya, da bunyan, da qinwan, da sinwan, wa'anga kalmomi guda hudu, duk lokacin da kake karatun Alkur'ani, duk da cewa nunu sakina ta zo, sa'annan an samu harfin idgham wadda ita ce wawun ko kuwa ya'un bayanta, amma ba a yin idgham a nan saboda an rasa wannan sharatin a same su a cikin kalima guda biyu. To a wannan wurin za ka yi izhar ne wadda ake ce ma izharul mutlaq. Allah ya sa mu gane. A gurguje, misalai a wurin ya'un, misalai idgham bi gunna. Misalin ya'un, Allah subhanahu wa ta'ala yana zance da mu a cikin Suratul Nisa'i: wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Kaga nan Allah sai ce wa man yuti'illah, wa man yuti'illah. Kaga ba mu ji alamun ma nunun nan ba, domin nunun sai ka ce wa man, amma da yake za a shigar da nunun nan a cikin ya'un sai aka ce wa man yu, abinda kake ji ne kawai gunna na nunun nan ta saura. Wa man yuti'illah, yuti'i Allah, wa man yuti'illah war rasul. Sa'annan kuma muka duba a cikin suratul ghashiya, wujuhun yawma idhin, wujuhun yawma idhin khashi'a. Kaga nan wujuhun yawma idhin mun samu ga tanwin sai ya'un ta zo baya. A wurin nunun kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ke zance da mu a cikin suratul ma'ida, lan nadkhulaha abada, lan nadkhulaha, nunun sakina ta zo sai nunun ta zo bayanta. Kaga nan an shigar da nunun a cikin nunun, lan nadkhulaha, lan nadkhulaha. Sa'annan a cikin suratul tariq kuma a cikin suratul insan, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali. Kaga min nutfatin mun samu gunna, ga nunun, sa'annan kuma ga nunun sakin, nunun sakina, ga kuma nunun na harfin idgham, min da nutfa, min nutfatin amshajin nabtali, amshajin tanwin kenan, sai nabtalihi yazo, sai ka ce amshajin nabtali, amshajin nabtali. A wurin mimun a cikin suratul tariq inda Allah ke cewa min ma'in dafiq khuliqa min, kaga min da kuma ma, amma sai ka a ce ba nunun, ka ce daga mimun kasra shi mimun da ke da shadda, mimma, because an shigar da nunun a cikin mimun. Khuliqa mimma, khuliqa mimma. Sa'annan har wa yau mun ka zo a cikin suratul bayyina, rasulun min Allah, kaga rasulun min Allah tanwin, sai min Allah mimun, rasulun, mun yi misali na mimun, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, kaga suhufan mutahhara tanwin, fan tanwinin kenan, suhufan mutahhara. Sannan a wurin wawun kuma a cikin suratul ra'd inda Allah ke cewa wa ma lahum min Allah min wal, min wal. Sannan wurin tanwin muka zo suratul balad, wa walidin wa ma walad, cikin la uqsimu bi hadha al balad, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa walidin wa ma walad, wa walidin wa, wa walidin, sai wawun ta zo baya. To a takaice wannan ita ce misalai na idgham da ke tare da gunna. Kuma nan ga lokaci ya yi hali zai ba mu damar mu kawo muku karatunmu na yau, sai kuma in Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu, za mu dora a inda mun ka kwana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci gidan wannan talabishin mai albarka, ya albarkaci wannan bawan Allah da ya assasa mana wanga gidan talabishin mai albarka, ya sa albarka a cikin rayuwansa, a cikin iyalinsa, a cikin shigan shi da fitan shi, da mu kuma da ku duka da muke tarayya muke musharaka a cikin wannan karatuttuka. Allah ya ba mu lada da ke cikin wannan karatu. Hadha wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Gaskiya TV, samar da inganci.